Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar dai yadda na yi bayani a cikin bidiyon da ya gabata, duk inda aka san mafarauta, sarakan dawa, an san su mutane ne masu magani. To amma fa ba wai iya maganin shiga filin daga kaɗai suke da shi ba. Mafarauta suna da magunguna kala daban-daban, har da na cututtuka waɗanda suka shafi jiki na ɗan adam. In Allah ya yarda, a yau kuma a yanzu zan kawo taƙaitattun magunguna guda biyu. Na farko, akwai wani tsiro yana nan, wannan tsiro yana fitowa kusan a ko'ina. Sunan tsiron kashin wata. Ga shi dai kamar yadda kuke ganinsa. Wannan tsiro shine ake kira kashin wata. Mafi yawa ya fi fitowa a jikin wata bishiyar ko a gefen wata bishiyar. Bai fiye fitowa shi kaɗai ba, saboda baya cin gashin kansa. Ya fi fitowa a jikin wata bishiya ko a ƙasanta ko a tsakanin reshe da reshe. Don haka ana amfani da shi ta ɓangare da dama. Amma ni a yau abin da zan yi bayani akan amfanin da ake yi da shi, ana amfani da shi ne wajen magance matsaloli irin na sammu, sihiri, karfa baka, tare da matsaloli irin na shaiɗanu. Idan aka ce sammu, mafi yawa mun fi fahimtar cewa irin sihirce-sihirce da akan yi wa mutum a bashi ya ci da makamantan haka, ko wata rashin lafiya da za ta kama shi a rasa kanta wacce take da alaƙa da masihirta. In kuma ba wannan ba, in aka ce karfa baka, akwai mutane waɗanda suke yin shiri irin na mugunta. Mutum zai kwana da kwanaki yana kurkura bakinsa da ruwa ko wani magani irin na sihiri. Kawai amfanin wannan abun a gurinsa, sabida idan ya faɗi mummunar kalma a kanka, wannan mummunar kalmar ta yi tasiri. Kamar misali, sai a ce wani matsala ta shiga tsakaninka da wani, sai ce in Allah ya yarda sai kaza ya same ka, sai kuma a ga abin nan ya faru. Wannan shine ake cewa karfar baka. Mafi yawa sihirce-sihirce ne. To in Allah ya yarda wannan magani zai tasiri akan wannan matsala. Ko kuma waɗanda shaiɗanu suke damu aka rasa yanda za a yi da su. In aka samu wannan tsiro mai suna kashin wata, sai a nemo ganyen wata itaciya wacce mafi yawa dabbobi ma in suka ci mutuwa suke yi, ana kiranta da suna tinya. Sannan sai a samo ganyen magarya, sai a haɗa waɗannan abubuwa a daka su a yi garinsu. In suka zama gari, sai a samo turaren jawul. Yana nan kamar kanwa, ana sayar da shi a wajen masu turaren wuta. Sai a daka shi ma a cakuɗa, sai mutum yana ɗiba yana wanka da shi, kuma ana sawa a cikin garwashi mutum yana turare da shi.
In Allah ya yarda, idan matsalar ka ta jinni ce, za a samu sauƙi. In matsalar ka tana da alaƙa da karfar baka ko kuma wani sihiri, za a samu waraka da yardar Allah. Akwai dai amfaninnika da yawa da wannan tsiro yake yi, amma wannan shine takaitacce. Magani na biyu daga cikin irin magunguna da mafarauta suke amfani da shi shine magani irin na ciwon ido. Akwai matsaloli na ido da yawa da suke faruwa a cikin mutane. Wani za ka samu matsalar idonsa amosani ne, zai haddasa masa ƙaiƙayin ido, zai haddasa masa jan ido, zai sa idonsa ya riƙa ruwa da makamantan haka. Wani kuma yana ce ta fito masa a ido, yana gani dishi-dishi. Wani kuma yana da matsala irin ta, wato matsalar hawan jinin ido. Mafi yawa hawan jinin ido matsala ce wacce ciwon ido ne wanda ana gadarsa. Mahaifi ko mahaifiya idan wani yana da shi, za ka iya gadarsa. Ba za ka ankara da shi ba, sai dai ka ga kana shekarunka na ja, ganinka yana raguwa, yana disashewa da kaɗan da kaɗan da kaɗan, sai a wayi gari dindin. Allah ya kiyaye. To irin magungunan da mafarauta suke bayarwa akan matsala da ta shafi ido ko hawan jinin ido ko amosanin ido ko kuma wato yanar ido. Akwai wata ciyawa tana nan ana ce mata fidda hakukuwa. In aka same ta, tana yin wasu ‘ya'ya haka gefe da gefe sun zagaye ta kamar ‘ya'yan alkama. Su ma idan aka ɓare su, ‘yan ƙanana ƙanana ne, ba su fi alkama girma ba, amma idan aka ɓare su cikinsu akwai wasu ‘yan ‘ya'ya ƙanana ƙanana kamar ‘ya'yan bado a ciki. Tun aka samu wannan ciyawa aka cire wannan ‘ya'ya masu kama da alkama, sai a shanya su bushe, sannan sai a ɓaɓɓaro wannan ‘yan ƙanana ƙananan ‘ya'yan daga cikinta. In aka tabbatar sun bushe, sai a daka su su yi gaushi, su yi laushi sosai, daƙan na'iman. Sannan sai a samo, akwai wani abu na nan ‘yan ƙanana ƙanana mai kama da kanwa, shi ma ana siyar da shi a wajen masu sayar da turarika, a wajen masu turare, ana ce masa tutiyar hindi. In aka samo shi ma sai a daka shi ya gari. Wanda yake fama da matsalar ido sai ya danƙi wannan tutiyar hindi da 'ya'yan wannan fidda hakukuwa, sai a jiƙa shi a ruwa in dai ya kwana, amma a tabbatar an rufe in aka jiƙa. In ya kwana sai mutum ya ɗan samu ɗan abin da zai riƙa ɗigawa a idonsa, kamar 'yar roba mai kyau, in ma mara kyau ce a wanke ta tas ko a dafa ta, a tabbatar duk wani datti ya fita daga cikinta. Ka zuba maganin a cikin roba, in za ka kwanta bacci sai a ɗiga kamar yadda ake ɗiga maganin ciwon ido. Insha Allahu ko da yanar ido ce, in ka ɗiga sau uku za ka waye gari ga yanar ta tattara ta koma gefe, sai dai ka sa auduga ka cire ta ka jefar. Idonka ya dawo wasai da yardar Allah. Haka kuma ana yin kwalli da wannan garin magani. Tutiyar hindi da fidda hakukuwa, a sa mashi a riƙa sa shi kamar kwalli. Shi ma yana maganin jan ido, ido ya haske, ciwon ido ya kauce salin alin. Wannan shine irin maganin ciwon ido da mafarauta suke bayarwa in Allah ya so ya yarda. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Ni ne naku Kabiru Ishaq Ya sayyidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.